Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Sojojin Isra'ila sun ce sun sake kai wani samame ta ƙasa a zirin Gaza, yankin da suke kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Hamas kusan makonni 3. Fadar White House ta faɗa cewa sojojin Rasha na aiwatar da hukuncin kisa kan sojojinta waɗanda ba sa bin umarnin yaƙin da take yi a Ukraine. A yau Juma'a, ɗaruruwan 'yan sanda da jami'an tsaro na ci gaba da ƙara ƙaimi wurin farautar wani mutum mai shekaru 40 a jihar Maine, wanda ake zargi yana da alaƙa da harbe mutane 18 a birnin Lewiston.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayyana cewa shi da sauran gwamnonin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya suna aiki tare don ganin an magance matsalar rashin tsaro a yankin. Sannan ya jaddada yin kira ga al'umma game da rawar da za su taka wajen kawar da matsalar.
Domin in babu haɗin kan al'umma, kaga dai informant mai ba da bayanai ga 'yan barayin cikin garuruwan mu yake, wani ma cikin ɗaki ɗaya kuke kwana baka sani ba. So baka iya ganewa wane ne, amma bayanai da mutane za su riƙa ba da ya kamata mu ba wannan abun muhimmanci.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji yadda masana harkokin siyasa ke ci gaba da mai da martani dangane da hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke jiya akan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sannan za ku ji cewa hukumar raya birnin Abuja ta yi watsi da jita-jitar da aka yi ta yadawa kan cewa ministan birnin zai rushe sashen babban masallacin tarayya. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Duniyar Amurka. A wannan makon ma shirin ya duba batun rikicin Isra'ila da Hamas da kuma matakan da Amurka ke ɗauka a yankin. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da yammacin jiya Alhamis, sojojin Isra'ila sun ce sun sake kai wani samami ta ƙasa a zirin Gaza, yankin da suke kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Hamas kusan makonni 3. Dakarun Isra'ila sun ce farmakin na takaitaccen lokaci ne, yayin da tankunan yaƙi da sojojin suka yi artabu da mayaƙan Hamas tare da lalata makaman harbe tankokin yaƙi kafin su koma yankin Isra'ila. Sojojin sun kai harin irinsa na biyu a cikin kwanaki, wanda shine kutse na baya-bayan nan yayin da suke shirye-shiryen yin cikakken mamaya ta ƙasa. Sannan sun kai ƙarin wasu hare-hare ta sama waɗanda suka lalata yankunan zirin Gaza, inda mazauna yankin ke fama da ƙarancin abinci da ruwan sha da sauran kayayyaki, biyo bayan kutsen na baya-bayan nan. A halin da ake ciki kuma, sojojin Amurka sun kaddamar da hare-hare da sanyin safiyar yau Juma'a a wasu wurare biyu a gabashin Siriya da ke da alaka da dakarun kare juyin juya hali na Iran, a cewar sakataren yada labaran ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, Brigadier Janar Pat Ryder. A jiya Alhamis, fadar White House ta faɗa cewa sojojin Rasha na aiwatar da hukuncin kisa kan sojojinta waɗanda ba sa bin umarnin da ya shafi yaƙin da take yi a Ukraine. Lamarin da ake kyautata zaton na nuni da rashin haɗin kai a tsakanin sojojin na Rashan. Kakakin Majalisar Tsaron Fadar White House John Kirby ya shaida wa taron manema labarai cewa muna da labarin cewa sojojin Rasha na aiwatar da hukuncin kisa ga sojojin da suka ƙi bin umarni. Kirby ya ƙara da cewa muna kuma da labarin cewa kwamandojin Rasha na yin barazanar kashe dukkan rukunin sojoji idan suka nemi ja da baya daga harba makami mai linzami a kan Ukraine. Yana mai cewa wannan rashin imani ne. Ofishin jakadancin Rasha na Washington bai ba da amsa kai tsaye ba ta kafar imel da Muryar Amurka ta tura masa.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga musamman a sassan arewacin Najeriya, da ko a safiyar yau Juma'a rahotanni sun ce 'yan bindiga sun kashe mutane uku a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayyana cewa shi da sauran gwamnonin jihohin arewa maso yammacin Najeriya suna aiki tare don ganin an magance matsalar rashin tsaro da ta'addabi yankin. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf.
Ganin irin ƙoƙarin da kuke yi a wajen magance tsaro, kuma wannan matsalar ana fama ne a arewa maso yamma gaba ɗaya. An baya ga matakan cikin gida da kuke ɗauka, akwai wani shiri na bai ɗaya da kuke ƙoƙarin yi tsakaninku da saura gwamnatocin arewa maso yamma?
To, alhamdulillahi, gaskiya a wannan ɓangaren kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin gwamnonin nan tun da aka rantsar da mu muke taro tsakaninmu, kuma mun yadda cewa matsala arewa a maganar da muke guda biyu ce mafi muhimmanci: matsalar tsaro, matsalar harkar noma, wanda kashi 85% na mutanenmu harkar noma suke. Mun yanke hukuncin cewa za mu yi aiki tare. Yanzu haka mun sanya rana da za mu mu haɗu da babban shugaban banki na Afirka, wanda suke ba da tallafi wajen gina harka ta noma, infrastructure da power da kuma harkar tsaro. So insha Allahu dukkan mu za mu ɗunguma mu je mu same su mu nemo wannan irin tallafin da ake nema. Kuma tun kafin ma a yi taron, wasu gwamnoni sun nemi goyon bayanmu da kuma sharing information, yadda za mu riƙa tattara bayanai tsakaninmu. Kuma gwamnan Zamfara tuntuni ya nemi irin tsarin da muka yi, mun bashi, shi ma yana haɗawa da irin nashi tsarin da doka. Yanzu maganar da ake haya kadamar da dokar shi, 'yan majalisa sun yi passing ɗinta. Sakkwata ya naɗa kwamiti, sun zo Katsina, sun fahimci me muka yi, kuma sun tafi suna aiki. So ina ganin idan muka haɗu, kataro nan na taro nan, kataro nan na taro nan, to insha Allahu dukanmu kuma haɗin kan da muke samu yanzu gaskiya abu ne na gode ma Allah. Kuma irin yadda muke yin abubuwanmu tsakani da Allah, ina ganin in muka ɗore a haka, jiha ƙasashenmu na arewa maso yamma za su hau bisa turba ta tattalin arziki da zaman lafiya.
Samar da tsaro a makarantu shine abin da ke ƙara jan hankulan al'umma a yanzu, gani yadda ake sace-sacen ɗalibai a makarantu a yanzu.
Tun lokacin da aka ɗauki 'yan makaranta a Kankara, gwamnatin jihar Katsina ta wancan lokacin ta yi shirye-shiryen yadda za a riƙa tsare makarantu tare da 'yan sanda da jami'an tsaro da 'yan bijilanti. Kuma ina ganin har yanzu muna bibiyar wannan abun, na tabbatar da har yanzu suna kan shi ana yi. Amma abin da ya fi mahimmanci shine abubuwan nan dole, kullum magana ta kenan, sai jama'a na community sun taimaka wajen tabbatar da cewa sun yi haɗin gwiwa tare da jami'an tsaro domin a kawo matsalar tsaron nan ta zo ƙarshe. Domin in babu haɗin kan al'umma, kaga dai informant mai ba da bayanai ga 'yan barayin cikin garuruwan mu yake, wani ma cikin ɗaki ɗaya kuke kwana baka sani ba. Wani cikin 'yan siyasa ne, cikin jami'an tsaro ne, wani cikin masu kuɗi ne, wani cikin talakawa ne. So baka iya ganewa wane ne. Amma bayanai da mutane za su riƙa ba da da ɗaukan mataki da tambayoyi ga wanda aka ga yanayin rayuwar shi ya canza ga yadda aka saba, ya kamata mu ba wannan abun muhimmanci. So kira na ga al'umma shine a haɗu baki ɗaya, abun a yi addu'a, kuma a aikace a taimaka ma yaran nan da sauran jami'an tsaro.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda kenan a hirarsa da wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A yau Juma'a ɗaruruwan 'yan sanda da jami'an tsaro na ci gaba da ƙara ƙaimi wurin farautar wani mutum mai shekaru 40 da haihuwa a jihar Maine da ke arewa maso gabashin Amurka, wanda ake zargi yana da alaƙa da harbe mutane 18 da aka yi a gidan wasan bowling da gidan shan barasa a birnin Lewiston. Shugaban 'yan sandan jihar Maine, Colonel William Ross, ya ce wanda ake zargin Robert Card yana ɗauke da makami kuma yana da haɗarin gaske, sannan duk wanda ya ci karo da shi ya yi kira 'yan sanda maimakon ya tunkare shi.
'Yan sandan da jami'an tsaro sun fi mayar da hankali a ƙoƙarinsu na jiya Alhamis ne akan wata kaddara a Lewiston ta dangin Card. A yau Juma'a an rufe makarantu a Lewiston da makarantu na gundumomi da ke kusa da Lewiston yayin da hukumomi ke ci gaba da binciken. Shugaban Amurka Joe Biden ya ba da umarnin a sauke tutoci a fadar White House saboda jimamin harin da aka kai na baya-bayan nan a ƙasar. Sannan ya sake yin kira da tsaurara dokokin mallakar bindiga. So, rundunar sojin Amurka ta ce wani jirgin yaƙin ƙasar China ya zo kusa da nisan taku 10 da wani jirgin Amurka kirar B-52 da ke shawagi a kan tekun kudancin China, wanda ya kusa haddasa haɗari. Tana mai jaddada yiwuwar afkuwar lamarin yayin da ƙasashen biyu ke neman yin tasiri a yankin. Rundunar Amurka a yankin Indo-Pacific a cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin jiya Alhamis ta ce a cikin tsakar dare jirgin Shenyang J-11 na China yayo kusa da jirgin saman sojin Amurka da gudun da ya wuce kima. Sannan nisan tsakani bai wuce taku 10 ba da gaban jirgin B-52 na Amurka, wanda hakan ya kusan jefa duka jiragen biyu cikin haɗarin karo da juna. Sojojin suka ce muna da damuwa matuƙa akan matuƙin jirgin bai san yadda ya kusan haddasa jiragen yin karo da juna ba. Ma'aikatar harkokin wajen China bata amsa buƙatar yin sharhi nan take ba. Amma a wani lamari makamancin haka a watan Mayu, gwamnatin China ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafen Amurka tare da neman Washington da ta kawo ƙarshen irin waɗannan shawagin a saman tekun kudancin China.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayan hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke a jiya Alhamis a kan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, inda ta tabbatar da nasarar da Shugaba Bola Tinubu ya samu, masana harkokin siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakin su. A wata hira da na yi da Dr. Abubakar Umar Kari, malami a Jami'ar Abuja, ya ce yanzu kuma an rafa wani babi an kuma shiga wani.
To, shi wannan hukunci wato ya kasance kamar wani babi ne aka rufe, wani kuma aka buɗe. Ya kawo ƙarshen duka wasu abubuwan da suka jibinci zaɓen shugaban ƙasa na 2023, tunda daga wannan kotun kuma babu wani inda za a kai kadu. To, amma kuma abin da wannan yake nufi shine cewa da waɗanda suka yi nasara da waɗanda ba su yi nasara ba, to za su kalli gaba. Wato a taƙaice dai waɗanda suka yi takara da mukarrabansu da magoya bayansu da kuma jam'iyyunsu za su sake wani lale. Wato za a fara wata tafiya, a fara tunkarar musamman zaɓuka da 2027.
To idan shugaban ya nemi haɗin kan 'yan adawa wajen aiwatar da ƙudurorin ciyar da ƙasa gaba, kana gani za su bashi a halin da ake ciki?
Eh, to ba alaman shugaban zai nema in dai banda magana ta fatar baki wanda kuma ya riga ya yi. To amma ina ga babu wani da ya ɗauka ko kuma wani abu da ya nuna akan cewa zai gayyace su a cikin gwamnatinsa. Idan banda 'yan ɗaiɗaiku wanda su sun riga sun bi shi, kamar irin tsohon gwamnan jihar Rivers, ainihin su 'yan jam'iyyar PDP da kuma magoya bayan a Atiku Abubakar, ba na tsammanin ko an gayyace su ba za su zo. Kuma shi ma Tinubu ba na tsammanin cewa da gaske yake yi zai gayyace su, saboda za a ce kusan shi ma gidansa a cike yake, yana da mukarrabai da magoya baya da waɗanda suke da cewa sun taka rawa wurin kawo shi, kuma kowanne ya wanke kwanansa yana tsammanin a saka masa ko kuma a biya masa bukatunsa.
Idan na fahimce ka, hakan na nufin ta ɓangaren mukamai?
Eh, a yawanci a ƙasashe irin wannan masu tasowa irin Najeriya, in an ce gwamnatin haɗin gwiwa ko kuma idan wanda ya nasarar zaɓe ya gayyaci abokan adawa, to abin da ake nufi shine cewa ya raba musu mukamai.
Idan kuma kamar sauran harkokin gwamnati ne, to dole ne shugaba Tinubu da jam'iyyarsa ta APC dole su aiki da 'yan adawa. A tun da fiye da sulusun gwamnonin jihohin Najeriya ai gwamnonin 'yan adawa ne. Sa'annan kuma a majalisar tarayya, majalisar wakilai ta mafiya rinjaye ma 'yan adawa ne.
To a ƙarshe, wane kira za ka yi ma 'yan siyasa, musamman waɗanda ba su samu nasara ba a kotu, a kan a tafi tare dai a tsira tare don ci gaban Najeriya?
Yau to mu a kullum abin da muke faɗa shine demokradiyya kamar wata tafiya ne mai nisa wanda sannan a hankali ake kai ga gaci. Sa'an nan kuma demokradiyya ta gaji a yi haƙuri, a yi juriya. Sa'an nan kuma ita siyasa daman yau ana yi da kai ne, gobe ba a yi da kai. Sa'an nan kuma al'umma su ma su fahimci cewa ɗaukan wani mataki da cewa an dawo daga rakiyar siyasa ko kuma rakiyar demokradiyya ba zai haifa wa kowa ɗa mai ido ba. A zaɓen 2023 ya wuce, a duba gaba, abin da ba a samu yanzu ba ana iya samu nan gaba.
Dr. Abubakar Umar Kari kenan na Jami'ar Abuja. Hukumar Raya Babban Birnin Tarayya Abuja ta ce san babu kamshin gaskiya a labarin da aka yi ta yayatawa na cewa ministan birnin Nyesom Wike zai rushe sashen babban masallacin tarayya da ke Abuja. Babban sakataren hukumar Raya Abuja ta FCDA, Injiniya Shehu Hadi Ahmed, ya ce ba abin da zai shafi ginin masallacin. Ga wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya da ƙarin bayani.
Babban masallacin na Abuja wanda ke tsakiyar birnin na zama bigiran da matuƙar mutum ya shigo Abuja zai ga hasumiyarsa daga nesa, kuma shine mafi girman masallaci inda ake wa ƙasa addu'ar salama, musamman ma lokacin azumin Ramadan.
تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى.
Injiniya Shehu Hadi ya ce aikin faɗaɗa hanya zai ratsa ta ɗaya daga filaye mallakar masallacin da ke gefe, wanda wani kwari da kwazazzabo ya raba shi ma da masallacin.
Gefe ne fili wanda ita kanta masallacin ba wai ta nemi wannan filin don faɗaɗa masallaci ba ne, don ta gina waɗansu shaguna ne irin makarannin su hakan nan.
Dai wasu abubuwa wataƙila na samun kuɗaɗen shiga da
Shiga da fita, yawa. To mu kuma a matsayin mu kuma Allah ya ɗora mu a kayin muna alaka da kula da raya birnin tarayya, muna da hakkin kar mu bari a zo a zubi kuɗin jari na masallaci a irin guri mai kama haka, daga baya wani dalili ya kawo za a gina hanya a ɗauka, saɓanin irin abun da ya taɓa faruwa inda ake da flyover na gurin Mabushi. To irin wannan togashiyar ne muka ba ma masallaci kar a bari a yi wannan ginin a lokacin da muka ga wannan wurin shekara 3 ko 4 da suka wuce, lokacin ma yana matsayin darekta ne.
Ga tunanin ko ministan Abuja Wike na da wata mummunar manufa kan masallacin, Injiniya Hadi ya ce duk maganar da mutum zai yi, ya yi bincike tukun kafin yanke hukunci.
An ɗauki abun da ya kama in hanyar an tasan mai ga abun da za ta ɗauka. A bayanan da muka kai masa wanda muka nemi ya ba da amincewa shine abun da ya rage a bar ma masallaci, kuma ya amince an bar ma masallaci. To yanzu abun da ya rage kawai mu samu cikakken gurin da za mu zo a ce gashi an samu guri kaza, kudirin da masallaci ta sote a wannan gurin gashi ya samu, saboda sun zo da tsari mai kyau na babban guri ne wanda a wanda suka ba da filin ba kan ka'ida ba ne, don kafin a ba da ya kamata a yi bincike. Taswiran wannan hanyoyin fa ana magana ne na tun 1982.
Shugaban kwamitin kula da masallacin Etsu Nupe da tawaga sun gana da hukumar ta Abuja, inda suka cimma matsaya da ta ƙara zayyana masallacin da babbar majami'a da ke yankin da wasu alamu ne masu daraja na ƙasa da ake tinƙaho da su.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawaita yin kyaututtuka, yana kuma jawo hankulan sahabbansa su ma su yawaita yin kyaututtuka. Akan haka ni ma ina kiran masu hannu da shuni su kawo wa bayin Allah ɗauki ta hanyar taimaka musu da abinci da dai duk irin abubuwan da zai kyautata rayuwar ɗan adam.
Ɗaya daga limamin masallacin, Dr. Kabir Adam, a wata faɗakarwa da ya yi a masallacin. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, to.
To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Ana ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar yaduwar faɗan da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da Amurka take ƙara tura dakarunta zuwa yankin, tare da yiwa 'yan ƙasarta gargaɗi kan barazanar da za su iya fuskanta da wasu kadarorinta a yankin.